Hangen dala ba shiga birni ba.
Duk wanda yake abin alkhairi ko dan jam'iyyar APC ne ta mun kalubalance ta, dole za mu yaba.
Nan jihar Kano, abin mamaki, abin al'ajabi, a ce wai iyayenmu, shugabanninmu, tsaffin gwamnoni ba za su iya haɗuwa su tattauna abin da zai ci da jihar Kano gaba ba.
Menene laifi dan ya biya kuɗi an gyara wannan transformer?
Constituency project ɗin nan da aka bayar, a zo a yi mana ayyuka, ba wai a siyo mashina a raba masu riga da stati.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Bayan dogon hutun da ta tafi na sabuwar shekara, a wannan Talata Majalisar Dokokin ƙasa ta dawo domin ci gaba da taza da tsifa kan kasafi na sama da tiriliyan 49. A wannan rana dai hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya sun fara kare kasafin ɓangarorinsu, wanda ake saka ran kammala dukkanin wani bincike kan kasafin a ranar 18 ga wannan wata. Alabashi majalisar ta amince ta kuma miƙa fada shugaban ƙasa domin saka hannu kasafi ya fara aiki. Sai dai kuma gabanin wannan rana tuni aka fara jiyo matasa na cewa kakar zaɓen 2027 lokaci ne na sauya dukkanin fasalin shugabancin ƙasar nan, kamar yadda Shehu Sabiu Kabiru ke wani kira ga jagoran jam'iyyun Najeriya.
Ƙasan nan, gabas da yamma, kudu da arewa, yana cikin irin larura da matsala da ake fuskanta ta sanadin shugaba Bola Tinubu.
Wani tabbaci kake da shi na cewa jam'iyyar taka ma za ma ta iya watakila haska ka a matsayin wanda za ka yi mata takara?
A ba da tantama cewa jam'iyya ta za ta goya min baya a wannan kakar zaɓen ta 2027. Ko babban abin alfahari da nake jin daɗi da shi shine duba da yanayin da matasan kamar da suka shafi na APC, Kwankwasiyya, gabas da yamma, kudu da arewa a faɗin Najeriya suke zuwa suke ba mu goyon baya akan wannan tafiyar. Wannan abin yana ƙara maka.
Wace gudunmawa su waɗancan da kake kira a gare su za su ba?
A gudunmawar da muke da buƙata yanzu a gare shi ne Bola Ahmed Tinubu, zaɓen da za a yi na wannan 2027. Abin da nake kira anan cewa shine Atiku Abubakar, a Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, irin Peter Obi, a kan su haƙura da takararsu da za su zo su dafa wa matashi. Ni kenan Shehu Sabi Mai Lulu a zaɓen da za a yi na 2027.
Ina manufofinka ga al'umma?
A babban manufofinmu ga al'umma cewa shine duba da yanayin da ƙasashe ƙanana ma, kamar in ka ɗauki irin su Senegal, suka zo a baya bayan mu, wa'inda sun zo sun hau mataki na ci gaba wanda ba komai ne amfani ba face amfani da aka yi da kyakkyawar dimokuraɗiyya. To kuma irin wannan muke so cikin izinin Ubangiji mai amfani da shi.
Shehi Sabiu Kabiru kenan daga jam'iyyar PRP. Idan kuwa muka sako jihar Kano, gwamnan jihar ne ya gwangwaje mabiya jam'iyyar NNPP da kyautar kuɗaɗe, har ma yayin taron muka jiyo Honorable Alhaji na Goda na wasu jawabai.
Na daina ɗinki da ajihu saboda kar in tafi ina tafiya an ce matsakaicin dattijan arewa ne, a zarge ni da halayyar Ganduje. Ajihunsa ya fi yadi 70. Da ikon Allah da yadda Allah, inda Allah ya kawo mana Alhaji Abba Kabiru Yusuf, muka yi murnar Supreme Court. Wannan murna ita ce ta biyu ta ganin mai girma gwamna a cikin 'ya'yansa, magoya bayansa, masu kishinsa, masu sansa, masu ƙaunarsa. Dan Allah ku tafa wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Saboda lokaci, da girma gwamna, dan uwanmu Mustapha Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin da muka je gurinsa, mai girma gwamna, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu tashi daga gurinsa ba ji kake dum. Allah ya saka maka.
Kalaman na Honorable Alhaji na Goda sun bayar da dama ga dattijo Musa Magaji Gausu shigowa da faɗin gwamnan ya ciri tuta.
Inda ya tsaya tsayin daka, lalle sai ya ceto al'umma daga halin da ake ciki. Mai girma gwamna, ka zama gwamnan gwajin dafi a jihar Kano wajen kyautatawa al'umma. Mai girma gwamna, a baya mun san ya zauna da 'yan social media ya ba su naira miliyan 20, ya zauna da tsofaffin kansuloli waɗanda ma ba 'yan jam'iyya ba wanda zai biya musu giratuti, ya ba su naira miliyan 30. To mai girma gwamna kuma a satin da muke ciki ya zauna da mu masu magana a kafofin yada labarai ya ba mu naira miliyan 30. Saboda haka mai girma Sanata Right Honorable Rufa'i Sani Hanga ya ce mu gode maka bisa wannan tagomashi da kai wa 'yan midiya. Kuma dama Rufa'i Sani Hanga da kai da shi kaman kumbo ne kaman gatanta. Kai dan babban gida dan malamai, shi ma dan malamai dan babban gida. Mai girma sanata, kamar inda mai girma gwamna yake ta wannan bindiga yake taimakon al'umma, haka shi ma yake Bindiga a al'ummar Kano ta tsakiya, domin Rufa'i ya ba da infamin na motoci, ya ba da infamin na babura, ya ba da infamin na injinan ban ruwa, ya ba da infamin na taki, ya ba da infamin na kuɗin makaranta, ya ba da infamin na jari ga mata. To al'ummar dai Kano Central ta suka dai su godiya ba za ta kare ba gurin Right Honorable Rufa'i Sani Hanga, domin duk abin da ɗan siyasa yake rabawa ga mabiyansa ba abin da Rufa'i bai raba ba.
To da yake kalaman na Dattijo Musa Magaji Gausu ya karkare da yabo ga sanatan Kano ta tsakiya, hakan ta sanya za mu leka wani ta goma shi da sanatan kudancin Kano yayi, wanda shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani Salisu Ado Kwaɗa Kibiya ke cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Mai girma sanatan Kano ta Kudu a zuwansa Abdurrahman Kawu Sumaila shekara ɗaya akan karagar mulki tak, amma ta fi ƙarfin shekara 16 aka wakilce mu. Ya fatara da talauci ya addabi al'ummar yankin Kano ta Kudu da kuma jahilci a yankin Kano ta Kudu, amma gashi a zuwan mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila ya fitar da mu kunya, ya fitar da mu kangi. Mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila a yankin Kano ta Kudu ya fitar da ka, kuma dole ne mu ce masa walda. Kuma mai girma sanatan Kano ta Kudu ya daga tuta a yankin Kano ta Kudu domin ina bunƙasa al'ummar yankin Kano ta Kudu da kafakin arziki, domin Abdurrahman Kawu Sumaila ya sauke katafaren arziki a yankin Kano ta Kudu, tunda ilimi free a yankin Kano ta Kudu, haka lafiya ma free a yankin Kano ta Kudu, haka titunan mu Abdurrahman Kawu Sumaila ya taimake mu, haka limamai da dagatai ya taimake su, haka mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ya biya gyara mana asibitan mu, haka ya biya gyara mana makarantun mu, sannan ya kawo mana kujeru na ɗalibai na yankin Kano ta Kudu, sannan ya kawo mana katifu na gadoji na kwanciya na asibitai na local government 16 Kano ta Kudu, sannan ga noman rani a yankin Kano ta Kudu. Sannan Abdurrahman Kawu Sumaila ita shekara yake empowerment, yanzu a wannan karan ya sauke kabakin arziki a mai girma sanatan Kano ta Kudu, ya dubi kungiyoyi na mahauta ya sauke musu kabakin arziki, ya ba su motoci, ciyamomi na local government na wannan ƙungiya ya ba su babura, sannan izo idakan yan media kamar ni Salisu Ado da karamar kuma Kibiya na mori wannan roman demokradiya. Dan haka nake wa mai girma sanatan Kano ta Kudu addu'a, Allah ina godiya, ina gode mai girma sanatan Kano ta Kudu kamar inda ya sauke mu wannan kabakin arziki. Dan haka na gode, na gode, Allah ya kara arziki.
Batun na Salisu Ado Kwaɗa Kibiya ya samu ƙarfin gwiwa daga mabiya jam'iyyar PDP irin su matashi Alin Shekarau Sharaɗa, wanda ke cewa sanata Kawu Sumaila ya yi abin yabo.
Dole ka jinjina wa Abdulrahman Kawu Sumaila da irin abubuwan alkhairin da yake yi. Yanzu ka duba a cikin satin nan irin empowerment ɗin da ya yi, ya taimaki 'yan media da mashina da motoci, kuma motocin nan ina mai tabbatar maka babu wacce za ta gaza a naira miliyan wajen 3 ma, banda mashina su kansu sun kai wajen miliyan 1. Banda irin abubuwa da Abdulrahman Kawu Sumaila yake yi, yanzu idan ka ɗauko mini ɓangaren asibitoci wanda ya bada taimakon gadaje, ina mai tabbatar maka akwai gadaje wanda ya tanadar kusan 1000. Duk wani asibiti da yake Kano ta Kudu an kai shi wannan gadon, ana taimakon marasa lafiya, ya'yan talaka wanda ba su da kuɗin magani, wanda gadon da za su kwanta ma yake wahala. Nan ka ɗauko mini ɓangaren ɗalibai, Abdulrahman Kawu Sumaila yana taimako, ya taimaka ma, ina mai tabbatar maka a yanzu haka ɗalibai suna nan, ni kai na alayin mu akwai ɗalibai suna nan wanda yaran nan suna cikin ƙoshin lafiya, suna cikin walwala da nishaɗi da jin daɗi wajen al'amurori da suke gudanarwa ɓangaren karatunsu.
Wai Alin Shekarau ɗan wace jam'iyya ne?
A'a, ni ɗan jam'iyyar PDP ne, amma duk wanda yake abin alkhairi ko ɗan jam'iyyar APC ne ta mun kalubalance ta, dole za mu yaba masa. Ai abin alkhairi ake so kai, ba wai jam'iyya ake kallowa ba. Shi yasa kullun ta Allah muke kuɗayi mai girma Abdulrahmanu Kawu Sumaila ya dawo jam'iyyar PDP gidan Malam Ibrahim Shekarau. Da wannan ina godewa SSA makarantu wato Umar, wannan bawan Allah mutum ne wanda yake bada gudunmawa a ɓangaren karatu na ɗaliban Kano ta Kudu. Allah ya taimake shi ya kai mizani gaba.
Alin Shekarau Sharaɗa kenan, wanda kuma fitarsa ke da wuya nan ma sai ga Sani Rabiu Riyo Kiru, wanda shi ma ya amfana da wancan tallafi da sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi a yankinsa.
Alhamdulillah, ba abin da zamu ce Allah sai godiya. Kawu Sumaila ba abin da zamu ce masa sai dai mai masa addu'a Allah ya sa ya gama lafiya. Mutum da jajirtacce wanda yake kula da al'umma, yake taimakon al'umma, yake ba al'umma abin da suke buƙata. Kuma alhamdulillah na rabota da mota kurkura a cikin rabon da aka yi na yau. Ba abin da zamu ce masa sai godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A gaskiya ba abin da zan ce Allah sai godiya, domin duk wanda ya ɗau gore ya baka to wata rana ba a san abin da zai baka ba. Ni wani kyauta da ya bani ina alfahari da ita. Wannan mota mota ce wacce ake yayinta a ko ina a faɗin Najeriya. Wannan mota ba abin da zan ce sai dai in gode wa Allah kuma in gode masa kuma masa addu'a da fatan alkhairi akan dukkan abin da ya sa gaba Allah ya biya bukatun sa na alkhairi.
Sani Rabiu Riyo Kiru kenan daga yankin Kano ta Kudu. Haka abin yake a wurin Suleiman Mai Kwalabe Gurjiya da shi ma ya shigo da godiya.
Mai girma zababben sanatan Kano ta Kudu, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, da yawun 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Bunkure na mazaɓar Gurjiya, muna yaba maka, muna maka godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Da irin wannan abun alkhairi da kai wa Sani Yalo Gurjiya, ka gwangwaje shi da sabuwar mota, Allah ya saka maka da alkhairi. Domin wannan mota ba ta ɗan NNPP bace, ba ta ɗan APC bace, ba ta ɗan PDP bace, domin kowa ya shaida a ƙaramar hukumar Bunkure kayan Sani Yalo Gurjiya ba sa rufe masa ido. Kuma wannan ita ce siyasa, domin Sani Yalo Gurjiya kowa nasa ne. Ina kira ga shugabanni tun daga kan APC zuwa Kwankwasiya, kowa ya tsaya ya taimaki al'ummarsa wadda suka taimaka masa, domin ita ce siyasa. Wannan mota da sanata Ebewa Sani Yalo Gurjiya, an ajiye ƙwarya a gurbinta, domin mutum ne ɗan siyasa tun daga kan mazaɓarsa zuwa local government ɗinsa har jihar Kano. Mu 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Bunkure, tun da su Sani Yalo suka fita daga jam'iyyar mu, muka san mun samu matsala.
Suleiman Mai Kwalabe Gurjiya kenan daga yankin Kano ta Kudu. Shi ma dai Ɗahiru Bello DDK shigowa ya da tasa godiyar a madadin ƙungiyar mahautan ƙaramar hukumar Rano.
A madadin shugaban ƙungiyar mahauta na ƙaramar hukumar Rano, bisa jagorancin sarkin fawon Rano Alhaji Balarabe Muhammadu da kuma Alhaji Shehu na Yaya Rano, suna miƙa saƙon godiyarsu ta musamman ga mai girma Distinguished Senator Draman Kawu Sumaila bisa tagomashin arziki da ya zo ya yi musu na abubuwan alkhairi da ya raba. Suna miƙa godiyarsu ta musamman kuma suna godiya, suna kuma yi masa fatan alheri. Ubangiji Allah ya yi jagora, Allah ya tabbatar masa da alheri, Ubangiji Allah ya karo abin da ya fi wannan. Wakilin karamar hukumar Rano Alhaji Shehu na Yaya Muhammad Rano yana ƙara jaddada godiyarsa da goyon bayansa akan shi Sanata Draman Kawu Sumaila bisa irin abubuwan alheri da ya raba, ba ma a Rano ba, a yankin Kano ta Kudu gaba ɗaya. Allah ya yi jagora, Allah ya tabbatar da alheri.
To amma Ɗahiru Bello DDK na wannan godiya ne gabar da Suleiman Muhammad Kurmi ke jefa ƙalubale ga wakilin Rano Kibiya da Bunkure.
Na ji wani ɗan Garabawa ya zo yana wani sakin layi. To kai da zaka ce kawai Kabiru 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 mai aiki ko Kawu, ina aikin yake? Ni na ɗauka ma zuwa zaka yi ka ce aiki an fara daga sabuwar kasuwar Garabawa zuwa ɗan Garko. Ina aikin yake? Aiki a sola? Wa zaka ga aiki a sola? Ai an ci gaba alaji. Aiki an daina wani aiki na sola. Idan mutum aiki yake so ya zo ya kama tituna, ga tituna nan barkatai a ƙaramar hukumar Rano da Kibiya da Bunkure, a zo a yi su mana. A madadin gamayyar ƙungiyoyi a ƙarƙashin ƙungiyar Kabiru Dawo Gida Ka Zauna su 87, muna yawa al'ummar musulmi barka da shiga sabuwar shekara. Ubangiji Allah, alkhairan da ke cikin wannan sabuwar shekara, Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ka sada mu da shi. Ubangiji wannan shekara ta 2025, Ubangiji Allah ka sa mu ga canji na alkhairi. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.
Suleiman Muhammad Kurmi kenan daga ƙaramar hukumar Rano. Gabanin mu bar yankin na Kano ta Kudu, Haruna ɗan baban nan Kibiya shigowa yayi da ya ba salon kamun lodayin gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Gwamnan Kanawa, gwamnan matasa, gwamnan zawarawa, gwamnan ɗalibai, Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi da irin wannan tafikar da jagoranci na wannan jiha ta mai alkhairi da kake yi, domin kana gudanar da aiki bil haƙƙi da gaskiya a wannan jiha tamu. To Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi. Da wannan ya zama wajibi mu yaba maka da irin yadda ka amsa gayyatar mu, ka zo ka gabatar da rabon kuɗi da aka raba wa 'yan baka, 'yan midiya na jihar Kano, wanda suka amfana da kuɗi. Wasu daga cikinsu sun amfana da 200,000, wasu sun amfana da 100,000, wasu sun amfana da 50,000. To alhamdulillahi, 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan midiya, 'yan baka suna miƙa godiya ta musamman da bangajiya da irin wannan taro da aka yi jiya Lahadi a Coronation. Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi, Allah ya raba ka da hajiya lafiya. Da wannan muke so mu ƙara yaba maka da irin tagomashi da ka sauke mana a gurin nan, ka bawa 'yan ƙungiya na midiya, ka ba su naira miliyan 30 wuri na guga wuri. Dama 'yan midiya 'ya'yanka ne, 'yan gidanka ne. Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi. Da wannan muke so mu sake gode wa Your Excellency. Daga tashinsa daga gurin taro ya tafi ya zaga makabartu, yewa matattu addu'a, ya tafi asibitoci ziyara. Ka zama cikakken gwarzo populous.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan. Shi ma dai Honorable Saminu Rabi mai waya shigowa yayi bisa yadda gwamnan Kano ya gwangwaje yankin da sabon mukami.
Mai girma gwamna, muna miƙa saƙon godiya a bisa ƙoƙari da kake musamman a ƙaramar hukumar mu ta Kibiya, ta inda kake ta ƙoƙarin ganin kawo ci gaba a ƙaramar hukumar Kibiya, musamman wannan bawan Allah namu da muke ji da shi, Honorable Adamu Ali Kibiya, wanda ya riƙe kwamishina na ƙasa da sufiyo. Daga bisani kuma mai girma gwamna ya ƙara ganin cancantarsa, ya ɗauko.
Shi ya dawo da shi kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jihar Kano. Yau cikin ikon Allah 7 ga wata muka tsinci kanmu a wata babban ma'aikata ta musamman wanda mai girma gwamna ya ga cancanta da kuma jajircewa ta wannan bawan Allah Honorable Commissioner Adamu Ali, ya sake bashi kwamishina na jin kai da walwala a jihar Kano. Wannan abun ba ƙaramar nasara ba ce, kuma mu al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya muna miƙa godiya ta musamman a gare ka mai girma gwamna. Muna addu'a Allah ya riko da hannayenka, kuma a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya muke cewa 4 plus 4. Dama ga ayyuka an ɗauko na 5 km ko ina da ina na ƙaramar hukumar Kibiya, san barka.
Ba wai ga Saminu Rabi'u mai waya ba, shi ma dai Honorable Rabi'u na Rabi'u shigowa ya da godiya a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso.
Mai girma gwamnan jihar Kano ya ba wa ɗan asalin ƙaramar hukumar Kumbotso mukamin kwamishinan kuɗi na jihar Kano, Honorable Ismail Ali Dan Maraya. Babu shakka wannan naɗi an yi shi a gaɓar da ta dace, an yi shi kuma a lokacin da ya dace. Dama Ismail Ali Dan Maraya kowa ya riga ya san tarihin gidansu, gida ne na tarihi mai ɗimbin tarihi na gwagwarmaya na siyasa da kuma taimakon al'umma. Hakika muna yi wa Allah godiya. Dama mu ƙaramar hukumar Kumbotso Allah ya jarabce mu da kujeru marasa amfani, to amma alhamdulillah zuwan Honorable Abdullahi Gali Basaf a matsayin zababben shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso an fara samun gagarumin sauyi, domin matashi ne na matasa wanda yake kullum ƙoƙarin yadda zai ci da ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu kuma gashi Allah ya ƙare mana albarka da Honorable Ismail Aliyu Dan Maraya. Babu shakka ƙaramar hukumar Kumbotso yanzu ta ɗau layi, ta ɗau seti, kuma za a yi duk abin da ya kamata wajen ciyar da wannan ƙaramar hukumar tamu gaba.
To amma wai ana ƙalubalantar ita wannan kujera, ana ganin cewar kamar ba shi da gogewa ta siyasa.
Wato duk wannan zance ne da mutane suke, amma ina tabbatar maka duk wanda ya san Allah ya ji kan marigayi Aliyu Dan Maraya ya riga ya san gwagwarmayar da ya yi ba ma a iya jihar Kano ba, a Najeriya gaba ɗaya harkar siyasa. Gida ne na tarihi, gida ne na gwagwarmaya, gida ne na ƙaunar al'umma. So shi ma ya taso a cikin wannan gwagwarmaya kuma ya goge, jajirtacce ne kuma yana da ilimi wanda zai ci da gwamnatin nan gaba.
Kalaman na Rabiu na Rabiu ya gangaro da mu ga Honorable Abdullahi BC Mandawari da ke kira ga sabbin kwamishinoni da su tabbata sun yi abin da ya dace.
Mai girma gwamna ya rantsar da dukkanin kwamishinoninsa kuma ya yi musu gargaɗi kuma ya hore su da su riƙe masa amana kamar inda yake wa riƙe wa jihar Kano amana. Tunasar da waɗannan kwamishinoni su riƙe masa amana kamar inda ya riƙe wa jihar Kano amana, kuma su taimaki jama'a, domin suna ganin abin da yake faruwa. Dama shi mai girma gwamna tun farko ma ya sanar da kwamishinoni duk wanda bai aiki ba, bai kula da jama'a ba, zai iya yiwuwa ya samu canji ko kuma a sauke shi. Wannan shine yasa na ga ya kamata in zo in yi godiya, sannan in tunasar da mai girma shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas da shi fa da Umar Abdullahi Ganduje da suka riƙe shugaban jam'iyya ya riƙe na ƙasa, shi kuma ya riƙe na jiha, ba su fa taɓa cin zaɓe ba.
A ce ba su taɓa cin zaɓe ba, duba da yanzu su ne make mulkin ƙasa.
To wa kaga ya taɓa cin zaɓe a cikinsa a tarihinsa? Dama dai jagoran injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ike ciro nama a kitse a wuta idan ka musu. Don haka wannan bai bani mamaki ba da ike cewa wai jihar Kano ta rikice, su suka rikita ta kuma Abba yake ƙoƙarin gyara ta, kuma da izinin Allah za su ga abin da zai faru a gurin talakawa kamar yadda suke wahal da talakawa. Alfarma annabi talakawa za su kuma nuna musu abin da zai faru a gaba tun daga shugaban ƙasa zuwa dukkan wasu makamai nasu. Alfarma annabi jam'iyya za ta ƙwace ta ta NNPP, kuma in Allah ya yarda wannan nasarar za ta samu ga injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Honorable Abdullahi BC Mandawari kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Gwale. Kuma gaba ce da Abdul dan Mama Kwamanda ke wani kira ga gwamnan Kano da ya waiwayi wata ƙungiya da ke baiwa tsarin jam'iyyar NNPP gudunmawa.
Akwai 'yan ƙwarya wanda kusan ƙungiyar nan taka ce, mai girma gwamna. Ƙungiyar nan suna tare da kai tun zamanin da kana kwamishina na ayyuka, ake tare da kai mai girma gwamna, ake ba da gudunmawa iri-iri. Aka zo waccan gwamnati marar daraja ta zo, bayan da ba a yi ba 'yan ƙwaryar nan su haƙura da tafiyan nan su wannan tafiya, suka ce a'a, injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso suke, Abba suke yi. Muna kira gare ka mai girma gwamna a duba wannan ƙungiya ta mu ta ƙwarya, ƙwaryar jihar Kano. Ƙungiya ce wadda ba ta da buƙatar sai an yi bayanin ta a gare ka mai girma gwamna, da irin gudunmuwarta da dukkan abin da yake faruwa a ƙungiyar nan ka sani.
Misali ba a ce ku bari tunda yanzu aka fara kirawo ƙungiyoyin ake tallafa musu, kuma ku bari ku jira ku gani.
Eh, ai mu dama ba magana muke ta a kira mu ko a tal a'a, amma magana ce ƙwaya ɗaya dai muke yi ta tunin cewar dai a tuna dai da wannan ƙungiya, domin wannan ƙungiya tana da muhimmanci matuka a wannan gwamnati ta mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda namijin ƙoƙari da suka ba, wanda duk wannan ƙungiya ba wani bako ba wanda zai gani a ido da fuska bai san shi ba. Sannan muna kira da tsohon kwamishina na ilimi Umar Doguwa, Allah ya saka ma da alkhairi, duba da tiritiri da kake ta yi da wannan ƙungiya, kai kadai ne ka tsaya ka riƙe ta, kake ta fama ba dare ba rana da gudunmuwa da komai kana ba wannan ƙungiya da shawarwari. Muna godiya gare ka duba da yadda kai namijin ƙoƙari wajen ta farfado da wannan ilimi namu na jihar Kano. To yau gashi ka koma gidan ruwa.
Abdul dan Mama Kwamanda na furta hakan ne gabar da shugaban Karamar hukumar Wudil Honorable Abba Muhammad Utai ke mika saƙon taya murna ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Bisa ga zagayowar cikar shekararsa 62 da haihuwa, a yadda Allah subhanahu wata'ala ya mai wannan shekaru masu albarka, Allah subhanahu wata'ala ya maimaita masa su masu albarka masu tarin yawa a nan gaba. Sannan yadda mai girma gwamnan Kano yake kyautatawa al'umma, muna fatan mu ma Allah ya bamu daman kwaikwayon irin abubuwan da yake na cigaban al'umma, domin al'umma sun yaba da abin da yake yi, kuma mu ma mu samu mu yi abin da ya kamata shi al'umma sun yaba da shi. A wannan rana ta kasance ranar farin ciki ga al'ummar jihar Kano. Ita ce ranar da Allah subhanahu wata'ala ya sa aka sami haifar gwamnan mu, abin alfaharin mu wanda muke so muke ƙauna, domin haifarsa ta sa al'ummar jihar Kano sun mori al'amuran ci gaban rayuwa, kamar ɓangaren asibiti ya inganta su, ya dawo mana da asibitocin da a da an mallake su an ba wani mallakin sa, amma dawowar injiniya ya karɓo mana shi ya da hannun. Dawowar injiniya ko kuma zuwansa ya zama gwamnan Kano ya sa makarantunmu da duk aka kulle mana su guda 20 da wasu abubuwa, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya buɗe mana su, ya dawo da su, wanda a yanzu haka na dukkanin su suna aiki. Sannan dukkan local government da Allah ya sa aka dakatar da yin aikin na 5 kilometers, mai girma gwamnan Kano ya dawo da su, ana nan ana ci gaba da yi. Har karamar hukuma ta Wudil a yanzu haka suna nan suna yin aikin nan na 5 kilometers, wanda yake duka waɗannan abubuwan yana yi ne domin inganta rayuwar al'umma.
Honorable Abba Muhammad Utai kenan, shugaban karamar hukumar Wudil. Kuma kalaman nasa yayi daidai da na matashi Lawan Baka nike Ciromawa da ke mika tasa taya murnar.
Mai girma gwamnan jihar Kano, talakawan Portfolio Local Government suna taya kamar nan cika 62. Mai girma gwamnan jihar Kano Lawan Bakani ke Ciroma yana taya kamar nan cika 62. Mai girma ciyaman ɗina na karamar hukumar Garin Ma Local Government da shi da mataimakinka suna taya mai girma gwamnan jihar Kano murnar cika 62. Girma dan majalisa na Kura Garin Malam Malam Zakariya kenan yana taya mai girma gwamnan jihar Kano cika 62. Mai girma dan majalisa na tarayya, naji dan kanzaginka ya fito yana faɗan wasu maganganu. Dan kanzagi, ka tuna fa talakawa ba ɗumama kujera suka tura wannan bawan Allah ba. Talakawa abin da suka tura shi constituency project ɗin nan da aka bayar, a zo a yi mana ayyuka, ba wai a siyo mashina a raba masu riga da stati. Talakawa hanyoyi da suka ce a yi musu, zan ƙara faɗan hanyoyin. Akwai hanyar Kadawa ɗaya kenan, akwai hanyar Bugo biyu kenan, akwai hanyar Bakin Kogi uku kenan, akwai hanyar Butala huɗu kenan. Sannan talakawa suna so sa musu kayinji irin na Bebeji Local Gamma na wutan NEPA, domin fa su dinga samun wutan NEPA suna yin ayyuka. To amma ka zo ka sai mashina, to mashina suwa za su amfanar? Wanda ka ba su za su amfanar, amma talaka ba za su amfanar ba. Kai kuma Dauda mai kayan miya, ina ƙara shaida ma mashin ɗin nan fa ba a baka ba, amma kuma ba za ka iya zuwa ka kare talakawan ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam ba.
To amma Lawan Baka nike Ciromawa na wannan korafi ne daidai lokacin da Auwalu Soja ke godiya ga wakilin su na tarayya Honorable Yusuf Umar Datti bisa aikin titi da ya yi a karamar hukumar Kura.
Zancen gaskiya, mu nan unguwar Gandu da wannan titin shine abun ba'a, titin jaka ake kiransa wannan titin. Kuma gaskiya iya muni ya samu, mun samu matsala na drainage da abubuwa haka. To amma yanzu wannan titi mun zama London, alhamdulillah. Saboda kamar da ka faɗa wajen ɓangaren tsaro, titi tun daga nan zaka ga har sa haske. Gashi garin Kura ya ruɗe gabaki ɗaya ana zancen titin nan namu. Mu ba abin da mu ce Yusuf, alhamdulillah. Yayi ya raya mu, ya raya al'umma, mun gode Allah.
Da ya wurin yake a baya?
Gaskiya abubuwa ma ba su fiye huciya ba nan titin namu, saboda titi ne ba shi da alƙilla tun farko, yasa ake kiransu titin jakai. Da jakuna ne kawai suke bi. To amma yanzu gashi shine one of the best titi yanzu a garin Kura. Muna alfahari da wannan, mutane suna godiya, Allah ya bashi iko ci gaba da irin wannan ayyuka na.
Auwalu Soja Kura kenan na jam'iyyar NNPP. Gabanin lekawa jam'iyyar APC, bari mu yi ratse zuwa dambarwar da ke faruwa a shugabancin tashar Rami, inda Ibrahim Hamas Flyover ke wani martani.
Abin da ya daure min kai ya bani mamaki, a ce mai girma Bayis, wai kai ne za ka ringa ɗaukar wanda suke yaƙar ciyaman kana kai su ƙaramar hukuma da sai ka gana da su. To wannan ni tambayar da nake son maka, cin duniyar ciyaman kake kenan? Sannan duk wanda suke yaƙar Kwankwasiya a ce kai kake wucewa gaba kake kaso don mai girma ciyaman. To wannan cin amanar ba za mu yarda da wannan ba, saboda kaga ciyaman zababbe yana da kawaici, a ce wai kamar kai ne zaka ringa ɗaukar wanda suke yaƙar Kwankwasiya, kaga ka nuna kai ba dan Kwankwasiya bane. Sai da haka wallahi azimu ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Duk wanda suka yaƙi mai girma ciyaman suka nuna mai bakin ciki, wanda kai ma ɗaga ma kafa aka dan ɗauke kai akan ka, yanzu shine kake ganin kashinka ya kai zaka iya ja da ciyaman, ka je ka kira wasu mutane wanda ba jam'iyya suke ba, yan jam'iyya ba, ku ringa wa ciyaman zagon ƙasa, wallahi ba zai yiwu ba. Sai dai in ba ma raye, wai dan ka je kaɗe mutane homa biyu ko uku, ni zan iya.
Iya kai 100 wallahi. Kai kake rintan mutane, wai ko ka dawo mutane daga tashar rami ka zo da wata efoma biyu ko uku, to ni 100 ma zan iya kawo su. Sai da ka wannan cin amana ne. Sanda ciya mai ke nema a dafa mai ko a taimake baka yi ba.
Ibrahim Hamas Flyover kenan. Yanzu kuwa sai wani rikicin cikin gida da ya kunno kai a APC karamar hukumar Tarauni, wanda Lawan Abba mai takalmi ke mamakin yadda wasu ke zama inuwar giginya, musamman batun tallafin transformer da Honorable Hafiz Ibrahim Kawu ya bayar.
Wai abin mamaki, yanzu wannan zamanin namu mutum ba zai taimaki 'yan uwansa ba kuma ba zai bari a taimake su ba. Shin ita wannan taransifomar a Tarauni da Honorable Hafizu Kawu ifidda maɗuɗan kuɗaɗe sama da naira 800,000 bayar aka gyara ta, menene alakarsa da ita ne in banda yana son al'ummar Tarauni su ga haske, su zauna lafiya, su zauna cikin annashuwa? Wannan taransifomar fa idan ka ɗau 'yan siyasa mabambantan juna, kama daga 'yan fakijin, 'yan riga da stati namu na jam'iyyar APC har izuwa ɗan majalisar tarayya wanda yake ci a yanzu, kowa yana da alaka da wannan transformer, ko dai wani yana da alaka da ita kai tsaye ko kuma yana da alaka da wannan transformer indirect. Kuma duka wa'annan mutane har 'yan fakijin ɗin namu na cikin jam'iyyar APC, wane ne wanda ba a nema da ya taimaka ya gyara wannan transformer ba? Iki wani ma cewa yayi ba aikin da ya zo yi ba kenan na gyaran transformer. Honorable Hafizu Kawu ba shine ɗan majalisa a yanzu ba, ya sauka, amma duk ayyukan alkhairin suka shafi al'umma karamar hukumar Tarauni shi yake yi. Menene laifi dan ya biya kuɗi an gyara wannan transformer?
Lawan Abba mai takalmi kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da aka je tsohon mataimakin ɗan takarar gwamna Honorable Murtala Sule Garo na bayyana cewa akwai abin takaici kan yadda jihar Kano ta gaza haɗa kan tsoffin gwamnoninta, alabashi a zauna a inuwa guda domin dai a ciyar da jihar gaba.
Akwai abin takaici a jihar Kano, kaga jiha irin Zamfara wacce take kanwace ta nesa da Kano, tsaffin gwamnoninsu zaka ga an yi taro dukkaninsu sun zo sun haɗu. Akwai bambancin ra'ayi, akwai bambancin jam'iyya, a jam'iyya ɗaya ma akwai wanda suna da bambancin fahimta, amma sukan haɗu su tattauna abin da zai ci da jihar su gaba. Amma mu a nan jihar Kano, abin mamaki, abin al'ajabi, a ce wai iyayenmu, shugabanninmu, tsaffin gwamnoni ba za su iya haɗuwa su tattauna abin da zai ci da jihar Kano gaba ba. To muna roƙon su, muna kira gare su, muna musu addu'a lallai su kau da bambance-bambancen tsakaninsu, su sa al'ummar jihar Kano a gabansu, su rinka zama suna tattauna matsalolin al'ummar jihar Kano in dai da gaske suke al'ummar jihar Kano ne a zuciyarsu ba bukatunsu ba.
Honorable Murtala Sule Garo kenan, tsohon kwamishinan ƙananan hukumi a jihar Kano, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jayan da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.